Da ake maka in dai zaka ce a kaɗaita Allah, wallahi wasu sai sun yi faɗa da kai. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. ذلكم بأنكم إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. Wannan ɗabi'ar ɗan adam ne, musamman marasan gaskiya, musamman mushriki, musamman mai mummunan kuduri game da Allah a zuciyarsa. Wata kara kai kuma za ta yi masa. Shi yasa Allah ya ce da annabi: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Gaya musu abin da muka ce ka gaya musu, ba ruwanka da abin da za su faɗa. Inna ma alaikal balagu wa alaina al-hisab. Naka kawai isarwa, abin da zai biyo baya mu kuma za mu ɗauki nauyin sa, inda Allah. Kuma ko mutane a wannan ƙasa ta mu, ko Ahlus sunna a wannan ƙasa ta mu, mantawa kuka yi. Dan izala, salafiya, Ahlus sunna, da me kuka fi sauran mutane? Ba da komai ba ne sai da wannan da'awar tauhidin. Amma yau zaka sha mamaki, wanda Ahlus sunna ne ake magana tauhidi yana ganin za a tashi hankali a zauna lafiya. In an haɗa ka da wani sufin game da zikiri, game da sallah, ko haɗi ba ka isa ka kama hanyarsa. To amma da me kai masa zarra? Shine da bauta wa Allah shi kadai. Shi kan shiriri ta yake da shirme, zikirin yake bai san wanda za a yi wa zikirin ba, sallah yake bai san wanda za a bauta wa ba. Wanda kuma wannan tufka ce da warwara, tuya ce da mantawa da albasa. Kuma duk wata ɗaukaka, kamar yadda na gaya mana, wannan aƙidar ita take ba da ita. In ba dan riƙe tauhidi ba, yau da izala ba ta kai inda ta kai ba. Inda ba dan da'awar tauhidi ba da raba mutane da shirka da canfi da tsafi, da ba a kai inda aka kai a yau ba. Shehu Dan Fodiyo ba ilimi ya fi mutanen ƙasar Hausa ba, ba sallah ya fi su ba, amma dawo da su kan tauhidi yasa ya ɗaukaka a kansu, ya kuncin kafa kansu. Da haka ya ƴan uwa, tauhidi, tauhidi, tauhidi ba maganar wasa bace ba, magana ce ta gaske. Kuma la'alla abin da ya ja mana wannan shine da yawa daga cikin malamai a yau sun daina karantar da tauhidi. Mun shagaltu da karantar da ibadoji, mun shagaltu da karantar da mu'amaloli. Wannan shi ya jawo a yau zaka sha mamaki sai dan izala ya mutu kaga yarsa da laya. Yanzu da za a buɗe kawukan matan wasu 'yan izala sai ka gansu da namu, sai kaga dan izala wai shi ma yana neman sa'a. Haba, haba, ai lalacewa ta kai lalacewa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu a wannan turba, da za su dawo yau da sun yi kuka, da sun yi kuka. Da ka ya ɗan uwa, tauhidin Allah ba abun wasa ba ne, shine kashin bayan tafiya, shine kashin bayan ɗaukakan duniya da ɗaukakan lahira. Shi yake haɗa kan al'umma. Duk haɗin kan da ba akan tauhidi aka yi shi ba, haɗin baki ne, kuma wallahi ƙarya ne, sai ya wargaje. Shi yasa Allah yake gaya wa annabi, ni na haɗa maka kansu. To sai mu koma mu ga da me Allah ya haɗa kan al'ummar duniya, shine da tauhidi. Kafin zuwa manzo Allah duniya a wargaje take, amma Allah sai ya zo cikin ƙanƙanin lokaci sai ya haɗa. Yace kuma inda duk kuɗin duniya za a kashe kan ba zai haɗu ba, amma da kalmar la ilaha illallah sai na gabas ya taho, na yamma ya taho, na kudu ya taho, na arewa ya taho, sai aka haɗu. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, in aka saki wannan kalmar sai an wargaje, sai an koma gidan jiya. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka raya mu da tauhidi, ka kashe mu da tauhidi, ka tashe mu cikin masu tauhidi. Allah kada ka sa ya mu ga nauyin kira zuwa ga tauhidi dan wani kar ya ji haushin mu. Allah kar ka sa mana jin wannan. Allah duk wanda yake da rabon ganewa, Allah ka ganar da shi. Duk wanda bai da rabon ganewa, Allah ka raba tsakanin mu da shi. Fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqina. Allah ka raba tsakanin mu da tsakanin fasikai, waɗanda ba su yadda a kira Allah shi kaɗai ba, waɗanda sun dage ana cewa Allah shi kaɗai ne, su kuma suna ƙoƙarin sai sun sa masa kishiya. Saboda lalacewa, wai ka samu musulmi wai yana ƙoƙarin ya gwada ayoyin Qur'ani, wai Qur'ani ne ya ce ai wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, masallaci ɗakin Allah ne, ka a kira kowa sai Allah. Wai kuma ai ladan yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wai an gashi ne. Wannan wani irin tunani? Wai dai dole sai an yi wa Allah kishiya? Ma'ana yanzu Allah kake cewa kai din kanka da kace kar a haɗa ka da kowa, ai kai ma ka haɗa. Da waɗannan ayoyin ai ba magana ta bace ba, maganar Allah ne kansa. Yanzu ko mutum mai hankali a cikin mutane ka ce yayi tuka ya warware, wanda za ka kalli Ubangiji saboda tsaurin ido ka ce ya ce kar a haɗa shi da kowa, wai shi ma ya haɗa. Kuma wai musulmi ne yake wannan? Yau idan kafirai masu cewa Allah uku ne suka ji, me za su ce? Allah ya ƙi ya ci mu har gida. Allah ka faɗakar da kuma, Allah ka gane da mu. Ya Ubangiji, ɗan uwanmu na ƙasar Sudan, Allah ka ba su lafiya, ka ba su zaman lafiya. Allah ka haɗa mana kan ƙasar Sudan. In Allah ya ba mu dama, za mu yi huɗuba ta musamman akan wace ce ƙasar Sudan da tarihinta da albarkarta da irin kahon zukar da makiyan al'umma suka kafa mata. Rushe.
Rushewar Sudan, ya ɗan uwa, rushewar Afirka ta Yamma ne baki ɗaya, domin ita ƙasar Sudan zuciyar Afirka ce, zuciyar Afirka ce. An daɗe ana nufar wannan ƙasa da sharri, saboda dukkan alkhairin da ke shigo mana ta gabas daga wannan ƙasar yake kwararo mana. Da yawan sahabban manzon Allah, wannan ƙasar ita ce ta zame musu gada da suka tsallaka suka shiga duniya wajen yaɗa da'awa. Da haka makiya ba su manta da tarihin wannan ƙasa ba. Allah ka zaunar da su lafiya. Allah ka haɗa mana kansu da alkhairi. Allah ka ɗauke mana fitina, ka ɗauke musu. Allah ka gyara halayen mu baki ɗaya. Wa qumu.